To wannan wa'adi ne yake kusa ya zo ƙarshe. Waɗansu malamai waɗanda Allah ya ba su ilimi na firasa sun tsinkayo wani abun da yake nuna alamar rushewar daular Isra'ila, wa'adinsa ya zo yanzu. Wani shahararren malami wanda ya rasu lokacin muna jami'a a Madina, Sheikh Ahmad Yasin, wanda lokacin rasuwarsa shine mafi shaharan malami mai da'awa kuma dattijo a ƙasar Falasɗin. Isra'ila ta turo da jirgin yaƙi, ya fito daga sallar asuba a ranar Juma'a, bom ya sauka a kansa ya dagargaje, ya yi shahada. A masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Almasjidul Haram aka yi masa salatul ga'ib. Ina cikin lokacin da muka yi masa salatul ga'ib. Ɗaya daga cikin abin da ba zan manta ba, wanda yanzu ga ɗan wani gajeren video clip da aka ɗauka na daga gidan talabijin na Al Jazeera da ta yi hira da shi a 1999, ake tambayarsa dangane da daular Isra'ila. Ta ce daular Isra'ila za ta rushe, kuma duk abin da take yi cika wa'adi ne na Allah da Allah ya bata wanda za ta yi. Kuma in ka ga barnanta bai gama cika duniya gaba ɗaya ba, to bata gama ba. Ce duk abin da take yanzu wasa ne, barnan zai ƙara yawa. A lokacin 1999 kenan. Ya ce saboda Allah ya riga rubuta la tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'alunna uluwan kabira, zai zama duk duniya ko ake ji. Za ku mamaye economy duniya, za ku mamaye security na duniya, za ku zama abun tsoro a duniya. Shine ma'anan wala ta'alunna uluwan kabira. Za ku samu ɗaukaka da kowace ƙasa ke nema za a baku. Ya ce to tsari ne na Ubangiji a sunnarsa kauniya, sai ka kai ƙarshe kafin yake rusho ka. Ya ce wannan yayi kama da faɗin Allah ta'ala, Allahu alladhi khalaqakum min da'af thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba. Allah ya halicce ku daga yaranta, kuna da rauni, baka iya komi wa kanka, da uwarka za ta barka mutuwa za ka yi. Amma sai gashi sai Allah ya sa ka yi ƙarfin da kai kuma kafi uwar taka ƙarfi. Amma daga ka kai haka kuma sai ka fara rusowa, thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa shayba. Sai daga baya sai ka zo ka koma rauni kuma ka koma tsofo. To ya ce kamar irin haka ne Allah yake da dauloli, musamman dauloli na zalunci. Yace abin da muka fahimta daga Alkur'ani shine shekara 40 40 ne kaiwa kurewa na ƙarfi. Duk wata ƙasa da za ta zama super power, to za ta yi shekara 40 ne tana cin gajiyarta. Daga baya sai ta sauko, sai wata kuma ta ɗauka, saboda Allah bai yi alkawarin akwai ta empire ko civilization da shi kaɗansa zai ci moriyan duniya ba. Rarrabawa ake yi, wannan ya taɓa, wannan ya ɗana. Sai yake cewa na fahimci wannan ne daga faɗin Allah ta'ala, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Mutum ya kai ƙarshen ƙarfinsa kuma ya kai shekara 40. Sai ce to kaiwa ƙurewan ƙarfi shekara 40 ne. Ya ce to daga 1947 da aka kafa daular Isra'ila bayan yaƙin duniya na biyu, ya ce ta yi shekara 40 ɗinta tana rarrafawa, tana tashi, sai an taimake ta, sai an kama ta aid daga waje, daga wane ne, ana ta yi ana rarrafenta. Daga nan zuwa 1987, kaga shekara nawa kenan? 40. Sai ce to yanzu da yake magana ce yanzu shekara 12 kenan. Ya ce kaga Isra'ila ta fara barna, ta fara yaƙe-yaƙe, ta fara musgunawa Palestina, ta fara invading ƙasashe, ta fara occupying filayensu. Ya ce to za ta ci gaba da girma kuma barnan zai yi yawa. Ya ce sai ta kai shekara 40 masu zuwa. Ya ce zuwa 2027, ba shine an ƙara shekara 40 ba? Ya ce to daga nan kuma za ta rushe. Ya ce kuma ka jira, da yardar Allah za ka gani. Yanzu gashi muna kusa da 2027, gashi kaga an fara, in Allah yadda sai an gama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.